أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Darul Fikir TV. A kamar yadda muka saba kawo muku abubuwa mabambanta akan wannan shafi namu na Darul Fikir, a musamman abin da ya shafi tunatarwa da kuma fasarsari na mafarki. To yau ma dai kamar yadda kuka saba da mu, insha Allahu rabbi, yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarkin barkono. A idan mutum ya yi mafarkin barkono, menene fassararsa? Domin da yawa daga cikin jama'a daga ƙasashe daban-daban, wasu daga cikin ƙasa Najeriya, suna bibiyar mu, suna tambayar mu sun yi mafarkin barkono, to menene hukuncin, ya mafarkin nasu yake? Alhamdulillahi, idan kun biyo mu za ku ji bayani wadda zai gamsar insha Allahu. Idan mutum ya zama ya yi mafarkin barkono, idan har misali yarinya ce budurwa ta yi mafarki ga ta nan ta ga barkono, amma barkonon kuma yana da zafi, ta ɗauke shi a hannunta a cikin mafarkin, to amma barkonon yana da zafi, to wannan yana nuni ne zuwa ga samun wani rabo da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaga mata, wanda za ta ji daɗin wannan rabo da za ta samu insha Allah. Kuma wannan yana nuni ne zuwa ga samun arziki a cikin ta kowane ɓangare na rayuwarta. Don haka kenan mafarkin barkono ga mace budurwa, a musamman ta gan shi a wannan yanayin da muka faɗa, insha Allahu alkhairi ne. Sannan shi mafarkin barkono idan an yi shi yana zama albishir ne da samun cikar buri a cikin rayuwar mutum gabaki ɗaya. Misali, mutumin da yake ta aiki, yana ta ko addu'a ko yana ta ƙoƙari kan ya zama ya isa zuwa ga manufarsa, to wannan mafarki nasa idan ya gan shi, to ana nuna masa cewa a mafi buƙatarsa za ta biya. In kuma mace ce budurwa ita ma ta ganta, to da wannan yanayi da muka gani kawai misali, kamar yadda muka faɗa, ta ga barkono haka a baje da yawa ko kaɗan, to wannan yana nuna cewa buƙatar ta ce za ta biya, kuma albishir ne na cikar wannan buri nata. Idan kuma mutum ya ga, idan kuma muna da ɓangaren yarinya budurwa ne, idan ta ga barkono ja, amma shi kuma barkonon da ta gani bai da zafi. Mun san ai barkono ɗin kala-kala ne, akwai wanda yake da zafi, akwai kuma wanda shi bai da zafi. To idan ta ga wanda ya zama mai za a mai sanyi, bai da zafi, sannan kuma ita ba ta da aure, a wannan mafarki ne mai kyau, mai daɗin albishir gare ta, domin wannan alhamdulillah yana nuni ne zuwa ga cewa za ta samu wasu isa zuwa ga wasu matsayai na rayuwa wanda suke masu daɗi, masu kyau insha Allahu. Sannan kuma abubuwa za su faru da ita wanda za ta ji daɗinsu insha Allahu. Sannan idan har mace wadda ba ta da aure ta yi mafarkin barkono haka, ta zo tana siyan barkono ɗin, amma barkonon ja ne ba wani kala ba ne, to wannan ana nuni ne zuwa ga cewa aurenta nan kusa insha Allahu. In ba ta da miji a hannu, miji zai samu. In tana da miji kuma ana ta samun irin tseko a auren, a nan a nan a biya gagara, to shi ma dai wannan insha Allahu rabbi ana nuna mata yiwuwar auren ne tare da miji wadda ya dace, wadda za ta ji daɗin zama da shi. Kamar yadda idan har mace ta ga mace budurwa ta yi mafarkin barkono wadda shi kuma ya zama kore, bai bushe ba kenan, bai yi irin nuna ɗin nan ba, koren barkono, to shi ma wannan ana nuna mata a albishir ne gare ta na samun wani, idan ba ta da aure kenan, albishir ne gare ta na samun wani miji wadda ya zama ya dace da yanayoyinta mai kyau insha Allahu rabbi, yana da sufofi irin wanda take so, za ta amfana da shi insha Allahu. In kuma ta ga barkono wanda ya zama a yanayinsa ɗin barkonon mummuna ne, barkonon ya zama Ya lalace, ya mutu, ba barkono ne mai kyau ba. To wannan abu da ta gani ana nuna mata cewa a kai tsaye a wannan barkono da ta gani ana nuna mata kai tsaye a barkwanon shi albishir ne gare ta a cikin rayuwarta insha Allahumma rabbi, a wadda za ta zama za a ji daɗi insha Allahumma rabbi. Idan har ta ga wannan ɗin kenan, shi ana nuna mata barkwanan. Misali in barkwanan mummuna ne kamar yadda muka faɗa, na shagala da ɗauko yarinyar nan. Idan aka ce barkwanon ya zama mummuna ne, bai da kyau, ko ya mutu ya lalace, to wannan shi kuma ana nuna mata wani abu ne wadda ba ta so, za ta ɗan shiga damuwa da baƙin ciki a rayuwarta insha Allahumma rabbi. Shi kenan sai ya zama ta dage da addu'a don Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ta. In kuma mace ce wadda ta zama tana da aure, ta yi mafarkin barkwano ɗin, a misali shi kuma barkwanon da ta gani mai zafi ne, to shi ma wannan ana nuna mata duk wata matsala da take samu a gidan miji, ita kuma wannan in ana nuna mata insha Allahu matsalar za ta kauce, za ta samu nutsuwar rayuwa gwargwadon hali da yanayin abubuwa. In Allah ya yarda abubuwa za su daidaita gare ta, ba za ta samu wani matsala ba. Idan kuma misali aka ce barkwadon ya zama mai zafi ne amma kore ne a cikin mafarki, to shi ma wannan albishir ne na alkhairi gare ta ita matar aure, a insha Allahumma rabbi, a wannan ci gaba ne gare ta, kuma yana nuna mata dab kusa lokaci kalilan insha Allahumma rabbi buƙatar ta za ta biya insha Allahu, ba ta da matsala a cikin wannan rayuwa din insha Allahu. A sannan idan mace ta ga ta samu barkono kore haka a cikin baccinta, misali ta gan shi ko an ba ta haka, ko ta zo tana ibansa, ko tana ɗauka tana wani aiki da shi, to shi ma wannan ana nuna mata arziki ne na kuɗi da wasu abubuwa na alkhairi masu nauyi cikakku za su same ta in Allah da. Dan haka albishir ne, duk wanda ya irin wannan mafarki sai ya ji daɗi. Kamar yadda ya zama idan har mace ta yi mafarkin wannan barkono ɗin, idan ma mai aure ce, in ma marar aure ce, insha Allahu alkhairi ne in dai barkonon mai kyau ne. Sannan mutumin da ya ga barkono, mun bar labarin mace marar aure, mun bar labarin mace wadda ta zama, mun bar labarin mace wadda ta zama mai aure, mun gama da mai aure, mun gama da marar aure, yanzu sai kuma sai mai gida haka. Shi mutum mai gida idan har ya ga barkono, barkonon kuma ja ne kuma yana da zafi a cikin mafarkin nasa, to shi ma wannan kusantowar arziki ne cikakke gare shi zai samu insha Allahu. Sannan idan har ya zama mutum ya ga mai gida shi ma misali ya yi mafarkin barkono a cikin baccinsa, to shi ma wannan ana nuna masa nutsuwa ce zai samu a zamantakewarsa da iyalansa insha Allahu. Idan har ya zama mutum mai gida ya yi mafarki ya sai barkono ko ya ɗauki barkono yana ta bi wajen jama'a, ya ba ma wannan, ya ba ma wannan, ya ba ma wannan, yana rarrabawa, to kai tsaye shi wannan ana nuna masa a duk wasu abubuwa da za su zama marasa kyau insha Allahu rabbi za su ƙare. Ana nuna masa zai samu wani alkhairi wadda zai ta raba wa jama'a, jama'a za su amfana insha Allahu. To kuma ina ganin yanayin da muke ciki ɗin a bidiyon ba mu so ya tsayi ƙwarai, za mu so mu takaita sai mu gabatar da na mace mai ciki da kuma macen da aka sake ta idan sun yi mafarkin barkono yaya nasu tsarin yake insha Allahu rabbi. Sai ku haɗu da mu a shi wannan mafarki da zai zo nan gaba insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.